Dodo da shiri mai rangwangon. Sama da na autan Mamman.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya. A ga shiga autan Mamman ɗan sa'in na ce yaro mai lokaci. Wanda idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan mai zuwa, za a gabatar mai da ajo a nan Maraban Nyanya da ke a gidan damben Ɓamɓarewa. Ciyaman Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Ali.
Mun ji labarin cewa ka sama autan Mamman ajo wannan Lahadi idan Allah ya kai mu. A wani irin tsare-tsaren da kuka yi akan ajan autan Mamman?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi da alkawari, za mu sa wa autan Mamman ajo, kuma mun sa mai ajo. Lokaci kuma ya yi da in masha Allahu ranar Lahadin nan za a yi wannan ajo, wanda mun shirya wasanni masu kyau wanda za su ka'itar da wannan 'yan kallo da masoyan kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya. Sannan muna kira ga 'yan kallo kudu, arewa, gurmaɗa. Shi auta dai mutum ne ɗan dambe ne wanda bai faɗa da kowa, wasa da dariya ne duk da shi da abokan damben shi. Kuma 'yan dambe da yawa suna nan ma sun yi tururuwa zuwa Maraba da kudu da arewa da gurmaɗa saboda ganin wannan ajo ɗin, saboda shi amini ne na kowa. Kuma ba mutum ba ne mai hayaniya ko mai magana. Duk wani abin da yake in ka ce mai ya bari zai bari, yana da mutunci kuma yana da biyayya. Shi yasa na ga ya cancanta in sa mai wannan ajo. Akwai mutane da yawa suna cewa a yaushe ma ya zo har da za mu sa mishi ajo.
Gaskiya.
Ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne a Najeriya.
Haka.
Ɗan dambe na kowa ne. Idan akwai gidajen dambe sun kai huɗu ko biyar, ya kamata a ce ɗan dambe yana zagayawa, ba wai ya zanna wuri ɗaya ba. Don kai saboda kana samun kuɗi da ɗan dambe ka ce a baka son ya je Diye Diye, ko baka son ya je Kano, ko baka son ya je Katsina, ko baka son ya je Kaduna, ko baka son ya je Neja. Wannan kuskure ne.
Gaskiya.
Ɗan wasa idan ya zo ya maka sati biyu uku, abin da ya kamata ka yi, ka kyautata mishi, ka sallame shi ya je wani wuri ya taɓa. Duk mutumin da kuma ka kyautata mai, wata rana zai nemi inda kake. Duk mutumin da kuma ka cuta mai, dole wata rana ya ba da labarin ka cuta mai, kuma ko ka neme shi za ga yana kauce maka. Saboda haka mu tare da auta amana ne, kuma in ai duniya dan manzon Allah za mu riƙe amana. Kaman shi Mamman San Inna, ni bai min dambe ba, saboda lokacin da ya dambe ba ni ban san me ƙungiyar dambe ba. Amma babu inda yake son zuwa a Najeriya Kaman wannan gidan damben, ba don komai ba saboda soyayya a zuciya take.
Irin Maraba. Haka ne.
Kuma in Allah ya so yarda, ina kira ga ƙungiyoyin dambe da masoya kallon dambe. A farin jinin Mamman Auta ya karɓe shi, kuma a yanzu a wannan iska mai hurawa, wallahi ko ɗan kallo yaki ko yaki ko ya so, da kudu da arewa, a yanzu auta lokacin shi ne kuma yana tashi, kuma babu wani ɗan dambe da yake da farin jinin auta, tunda in ya zo duk wata ƙungiya za ta karu.
Haka.
Saboda haka ina kira ga ƙungiyoyin dambe, duk wani abin da zai shige ma mutum a duhu, ko kuma duk wani abin da zai dan haɗa ka matsala da kai da abokinka, abokin sana'anka, a sa zuciya nesa, saboda harkan wasan nan wata rana sai labari. Da ba mu ke yi ba, kuma wata rana ba mu za mu yi ba. To amma lokacin da kake yin abu, to ya tabbatar cewa tsakaninka da Allah kake yi.
Haka.
Kuma duk wanda kake tare da shi ka kyautata mai. Kar ka ga wai dan wasa ya zo wurin ka riƙe shi, kai baka son ya bar inda kake, saboda kai in ya tafi wurin wane ai zai yi arziki kaza kaza. Arziki na Allah ne.
Gaskiya ne.
In duk duniyar nan aka baka sai ka batta.
Haka ne.
In duk duniyar nan aka baka, Allah bai ce za ka yi arziki ba. Sai abin nan yau ina Fir'auna idan dukiya ne. Saboda haka don Allah ina kira ga mutane mu so junanmu kuma mu haɗa kai. Zan yi kira ga masoya kamar abin da ya faru a jiya a stadium na Abuja. Ga ni ga Ali Zuma, ga Tambuwal, ga Ɗan Liti, duka an yi wasa da dariya, an yi nishaɗi, ga zumunci. Kuma ina kira ga 'yan kallo, don Allah duk ɗan kallon da yake son ɗan dambe ya mai alheri. Ya mai alheri shine soyayya. Ba wai dan ɗan dambe yana gidan ɓanɓarewa ka ce a don me ya zo gidan ɓanɓarewa, a duk ɗan dambe yana diye diye don me yake zama gidan diye diye. Saboda ai me yanzu tsari aka kawo, duk ƙungiyar da za ta yi magana ɗan dambe za ta yi rubutu da ɗan dambe ya sa hannu, ta ɗauki kuɗi ta bashi. To na ɗauki kuɗi na ba ɗan wasa, ka je ka ce saboda kai supporter ne kana daidai, ya bar gidana ya koma daidai, ko kuma ya bar gidana ya koma Kano, ko kuma ya bar gidana ya koma Katsina. Ka gani ba kamar adalci ba.
Gaskiya.
Wanda duk supportan damben nan su ma suna da ƙungiya kuma suna da adalci, kuma dukkan su iyayen gidanmu ne. In kana kallon dambe a Kano, Kaman kana kallon dambe a Maraba ne. In kana kallon dambe a Katsina, kaman kana kallo a Maraba. In kana kallo a daidai, kaman kana kallo a nan wurin. Saboda haka don Allah ina kira ga supportan kallon dambe su ba mu haɗin kai, mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya, mu ba da haɗin kai. Saboda haka kuma kirana na ƙarshe a gaba, ina kira ga masoya kallon dambe, in Allah ya kai mu ranar Lahadi, ajo ne na Autan Mamman, kudu da arewa da gurmaɗa su zo su kalli ikon Allah in masha Allah.
To, a Auta, barka ga haka. Mun ji mai gidan damben Maraban Nyanya Idris Bambariya, mun ji jawabi daga bakinsa. Ya ce idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan ajanka ne. A wani kira ga ka ma masoyanka?
Da fari dai assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amma alaikum assalam.
Da fari dai ina ma Allah godiya da ya ba mu lokaci da iko da sa wannan biki da aka. To abin da zan ce dai game da masoya, ina ma kowa fatan alheri. Kuma game da wannan ajin da aka sa, insha Allah za a yi shi. Kuma muna godiya ga masoya masu biyan wasanmu, masu kallon wasanmu, da masoya da ma waɗanda dai duk ana tare gaba ɗaya. Don muna godiya gare su. To da fara dai wannan ajin da aka sa, ni dai na gode ma Allah da aka sa shi. Kuma muna kiran masoya irin dai su masu gidaje dai ba a ambata sunansu.
Eh, saboda suna da yawa.
Yawwa. Waɗansu ma ba a ji cewa gobe, amma dai muna yi.
A to Auta, da ƙarshe, a suwa da suwa da suwa ka gayyata a wannan ajan wanda za a gabatar ranar Lahadi, saboda masoya su sani, saboda su yi tururuwa su zo Maraban Nyanya?
Eh to, ka san ita dambe tana da abu ɗaya, ba wai ka ce ka gayyaci wannan da wannan da wannan ba. Ka san ko ka gayyaci mutum za ka iya gayyata shi ba zai iya zuwa ba.
wasu,
Wani zai iya zuwa don ya ga wa ka gayyata. Kaga ba in ya zo bai gan shi ba zai ce ka yi ƙarya, ko ba haka?
Haka ne.
To a gaskiya ni dai ina gayyatar kowa da kowa ne, ba ma mutum ɗaya ba.
Da arewa duka.
Da kudu da arewa da gurmaɗa da kowa da kowa. Kowa duk ana tare. In kai ma wannan, kai ma gobe za a yi ma, ko ba haka ba? Ni ina gayyata kowa da kowa, duk wanda Allah ya ba shi dama, ya ba shi ikon zuwa.
Yanzu.
Muna gayyatar shi, ba wai mutum ɗaya ba.
To a da ƙarshe, shi mai gidanka Saraki ya riga ya san da magana ajan nan?
A Basarake ya san da wannan ajan sosai.
Ya san da ajan nan, ka ce a shirye yake.
Wannan ajan da shi da mai gida Gatika.
Da mai gida Katika.
Eh, da sauran dai manyan mutanen da masu manyan masu gidajen
In ya ce zai ringa kiransu ai gaba ɗaya daga nan har gobe ba a gama su ba.
Oh, iyayen gidan suna da yawa.
Da kudu da arewa kowa ne ai.
To da ƙarshe, Ciyaman Idris Bambara, za mu dawo kanka. A ya batun tsaro?
Alhamdulillahi, maganan tsaro dama duk inda zai tara jama'a muna da tsaro. Sannan a jawabi na farko, na yi farin ciki wanda a yanzu haka ina magana ina cikin farin ciki wanda mun kai shekara 10 kusan 15 da suka wuce tun lokacin da Kasimu Mai Kasa ya kai gold medal ma Nasarawa State, ba mu sake samun gold medal ba sai jiya. Allah ya taimake mu mun yi wasa a cikin garin Abuja, jihohi kusan jiha 20 da wani abu mun yi wasa, kuma Allah ya taimake mu jihar Nasarawa mun samu gold medal, mun samu silver guda biyu, mun samu kuma bronze guda biyu, mun samu kuma silver guda biyu, kuma mun samu gold. Saboda haka ina kira ga gwamnatocin Najeriya, duk wani gwamna ko dan majalisa, don Allah su ringa tallafa ma wasan harkan dambe. Kuma duk matasa da suke zaman banza su fito su sa kansu a harkan dambe, saboda akwai alheri a ciki. Akwai alheri a ciki. Za ka yi dambe da mutum ka dan samu kuɗi naira 10,000, 20,000 da sauransu, ya kai ka benefitin kanka, ka taimaka wa kanka.
Gaskiya.
Kuma har Allah ma ya sa a maka ajo, Allah ya taimake ka, dan 200,000, 300, 500 ka samu, ya kai ka je ka yi wani abin kanka.
Gaskiya.
Saboda rashin zanna babu aikin yi yana kawo matsala. Idan yau kana da sana'a ka wuce walakanci, kuma ba za ka taɓa kayan wani ba. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wannan Karu local government, local government ne mai albarka, kuma local government ne wanda duk jihar Nasarawa tana gadara da shi, ko kuma in ce Afirka gaba ɗaya tana gadara da shi. Kuma dambe ya ɗaukaka, duk wani ɗan dambe a Najeriya ya san da Karu local government, ya san da jihar Nasarawa tana da manya-manyan 'yan dambe wanda duk ko ina muka je za mu fita kunya. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna, wannan wasa da aka yi ya daure don Allah a ɗauki waɗannan 'yan wasa aiki, a ci gaba da biyan su duk wata, a ci gaba da biyan su, saboda wannan wasan ta ɗaukaka. Zai zamanto duk inda za mu je festival in masha Allahu sai mu za mu ringa zuwa da silver, in masha Allahu za mu ringa zuwa da gold.
Gold.
Za mu zo da gold ko kuma silver, saboda ai ita wasa yau kai ne, gobe ba kai bane. Kuma mun sha mu je wasa a jihohi, Nasarawa ita ne gaba. To amma ina ƙara kira, ba za mu daina kira ba. Muna fatan gwamnati ta sa mana hannu, ta tallafa mana, saboda duk mutumin da yake harka babu gwamnati a ciki, akwai rashin basira a ciki da rashin dabara. Saboda haka ina kuma gaisuwa, kuma ina ba mutane shawara, don Allah matasa na Najeriya gaba ɗaya da jihar Nasarawa, mu ba junanmu haɗin kai da sauransu, mu zanna lafiya, mu nuna wa kanmu lalle wannan jiha jihar mu ne, kuma mu gwada wa kanmu kishi. Sai in dai ka san mai da kanka baka san me kake yi ba, nan ne zaka je ka jawo mutumin da zai cutar da inda kake. Ni na san ina da gaskiya ta, to me amfani in zanna da wanda bai da gaskiya?
Gaskiya.
Kuma in kawo mutumin da zai kawo min matsala, kaga bai da amfani. Saboda haka na gode, na gode ma jama'ar Najeriya gaba ɗaya, na gode ma jama'ar jihar Nasarawa, na gode ma kuma su masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya da na duniya gaba ɗaya. Na gode.
To, mun gode Ciyaman Idris Ɓanɓarewa da shi da Autan Mamman ɗan Sa'ina. Mun gode, Autan Mamman.
Mun gode.
Yawa.